Duk mutumin da ya gama lahiya da iyayen shi, ai sirrin rayuwa mai daɗi shine inganta rayuwa da iyaye. Sirrin taɓewa cikin rayuwa, sirri na rayuwanka ta shiga cikin wani yanayi har ka kai kana zargin kanka, na buɗe teburi an kwashe, na shiga harkar hirɗe, na tara kuɗi, an zo an sace, na yi kaza haka, to niyya aka ko ba ni da sa'a a rayuwa ne, anya baka cuci uwayenka baka a rayuwarka. Ka ce wai duk abin da ka yi ba albarka, ka gwada abubuwa da yawa, to in ka tuno watakila ka tusa ma uwayenka bakin ciki a cikin tarihinka. Dole ka ga ba daidai ba, wallahi dole ka ga kai ko ekwal kake zuwa, kaga a yi mat, a yi ta kwatantawa duk wani ɗan albarka ya gano, kai kuma turus sai dai ka saki kai. A zo a yi fese, duk wani ɗan albarka ya fahimta da kyau kuma ya gano, kai kuma sai dai ka ɗora kallon tankiyar mushe, baka gane ba. A zo a yi duk wata maciyar da za a yi, a yi espiliki a kwatanta kowane ɗa ya gano, kai baka gano ba. Anya ba akwai hushin uwarka a bisa kanka ba? Ya kamata ka je ka nemi uwarka ta wahe ma za ka fara gano fesi. In ba haka ba, duk fesan da mushe da shi kake kawai feso ta ne yake, kai ba za ka fahimci komi ba, saboda kai tsinanne ne. Uwarka ta tsine maka tun kana ɗan ƙarami. Ya za a yi ka yi albarka? Ya za a yi ka ga hasken ilimi? Akwai yaron da za a kai makaranta, wallahi ka ga duk sauƙin karatu, wallahi shi ba zai gane ba. In ya zauna kamar ƙunƙu, ai ta yin karatu, duk wani ɗan albarka sai ya gane karatun nan, amma shi zai tashi wataƙila ma kwana yake lokacin da ake. Hushin uwa yana bin mutum ta inda bai yi tsammani ba. Shi yasa nake cewa idan uwan mutum ta tsine mai albarka, wallahi ba ya albarka, ko wasosan ƙasa aka yi baka samu. Idan kuma uwarka ta sa maka albarka, wallahi ko ganye ka ciro ka saida sai ka ci riba, sai ka samu amfani. Idan ka samu albarkan mahaihiya, rayuwa ba za ta ma kunci ba. Wani lokaci sai Allah ya azama wani maruru, kai ta wahala, ai ta allurai da shan ƙwayoyi warkewa, ashe maruru ne na tsinuwar uwa. Kai jahili ne, baka ma san me dalilin da yasa Allah ya jarraba ka ba. Inda ka sani, watakila kana zuwa ka nemi gafarar ta kai tsaye zaka warke. Amma saboda kai jahili ne, ba ma ka da ide da fikiran cewa wannan maruru na yi na yi yaƙi warkewa, watakila hushin uwata ne, bari in je in nemi gafaranta. Yaya ka gaya mani, ta ina ka taɓa ganin ɗan da ya ɓata da uwan shi ya yi albarka a rayuwar shi? Ta ina, a wace unguwa, a ina ne a tarihi aka taɓa yin haka? Wallahi ba za ka yi albarka. Idan masu arziki gaba ɗaya abokanka ne, kai kuma uwarka ta gama tsine ma, sai suka ce bari mu taimaki ɗan uwanmu, mu kama mashi shi ma ya arziki. Wanga ya kawo miliyan 10, wanga ya kawo miliyan 10, kuma su 10, miliyan 10 10 su 10, miliyan nawa kenan? 100 ko? Aka damƙa ma, aka ce na kai ma ka je ka yi jari, kai ma ka shigo cikin daula. Wallahi ba ka shigo sai dai ka shigo cikin daula. Kana kama hanya, in ka ce ka tafi Dubai, to jirgin nan sai ya yi hatsari da kai insha Allah. Ba abin da za ka dubawa. In ka ce ka tafi Kano, to insha Allah sai Allah ya haɗa ka da ɗan kidnapping, ya ma dukan tsiya, ya ƙwace wannan kuɗin, ka dawo tiƙeƙen talakanka, ka ci gaba da kyamce-kyamce, kuma sai su ƙara maka. Za su ƙara ma saboda kai baka da albarka. Wallahi aka ce ma mutum mara albarka ne, ko innuwa ya zo sha, innuwar ta ƙame ta koma rana, ka kai mamaki. In aka ce ma mutum mara albarka ne, ko ruwan teku ya zo ya kurɓa suna iya ƙwayewa. Mai mara albarka, kama kakkama ya fatan wani mara albarka ya shigo cikin lamarinka, ko wani mai hushin uwa da ya shigo cikin lamarinka, kai ma yana iya ja maka ramu.